Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan hanyar da za ku yi amfani da ita ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda a wannan bidiyon za mu yi magana akan lalacewan fata, ƙurajen fata, tabo da hanyoyin da za a magance wannan matsala ɗin. Ƙurajen fata, lalacewan fata, fuska, tabo da dai duk sauransu. Duka za ku yi amfani da wannan hanyar da za mu faɗa domin ku magance matsalan a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan ƙuraje, idan kina fama da matsalar ƙuraje ko tabo, to za ki iya amfani da wannan, ko lalacewan fata. Ana samun 'ya'yan hulba ne ko garin hulba. In aka sami 'ya'yan hulba ko garin hulba, ana tafasa su. Idan aka tafasa su suka tafasa sosai, aka tafasa suka tafasa sosai, sai a sauke. In aka sauke, sai a bari ya ɗan sha iska da ɗan ɗumin shi, sai ki ɗauka. Idan ƙuraje ne da ke a fuska, sai ki wanke fuskanki da shi sosai, ki wanke, ki wanke, ki dirje fuskanki sosai, ki dirje fuskanki da shi sosai wannan ruwan. Idan tabo ne ma, ki wanke fuskanki, ki wanke sosai, ki dirje. Za ki iya ki yi wannan sau biyu ko sau uku a rana. Da safe in kin tashi sai ki wannan, ki wanke, ki wanke, in kika dirje sai ki bar shi kamar minti 30 ko awa 1 kafin ki wanka, sai ki wanka. Da daddare ya zamana kuma kawai in za ki wanka, in za ki kwanta za ki wannan, ki wanke fuskanki, sai ki bar shi kar ki wanke. In kika yi, to in Allah ya yarda in dai kina yin wannan, za ki ga kina samun sauƙi a wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.